Da a ce malanta na da institution a ƙasar nan, da a ce institution ɗin malanta na da regulation, da ba irin wannan maganganu ake yi yanzu. Mutane suna kasa gane haɗarin da ke tattare da kowa ya faɗi abin da yake so. Kuma wannan abin a ganinmu, in dai ba mu yi wannan ba, to ba za mu daina jin abin da kunnuwanmu ba su so ba. Ba za mu daina jin mutane su tashi su faɗi abin da suka ga dama akan kowa akan komai ba, kuma ba abin da za mu iya yi. Shagon ƙofar gidansu ko wani ɗaki ya toshe ta ciki ya buɗe ta waje ya mayar masallaci, shi kenan ya kafa mimbari ya ce ya yi masallacin juma'a, ya zagi wanda ya so, ya firan wanda ya so, ya ci mutuncin wanda ya so, babu wanda zai iya cewa komai. In ya ce kuma in yana da dangi masu ƙarfi su taso su ba shi kariya. La ilaha illallah. Wato abin da yasa nake so in nace ina son ɗan yi magana, ba ina son shiga cikin magana da yake ta faruwa a ƙasa ba ne a yanzu, ba na so saboda kawai ƙara tayar da hankali, kuma al'umma ta riga ta zama wata iri. Abin tausayi, abin tausayi. Allah ya gyara mana, Allah ya gyara mana. Wanda muke tare da shi duk kuskurensa, duk ɓarnansa yana da tawili, yana da wajen da za mu iya awwalawa mu sama mashi mahmali mai kyau. Wanda ba mu tare da shi kuma duk daidai ɗinsa, duk abin da ya yi, muna da yanda za mu yi mu juya shi mu mai da shi mara kyau. Wannan fitina tana da girma a cikin al'umma. Allah ya gyara mana. So ba na son tattauna wannan. Kuma abin da yasa ba zan tattauna ɗin ba, saboda akwai wata magana da ba zan iya yi ban shiga ciki ba. Kuma na yi wa wasu malamai muhimmai alkawari ba zan ƙara shiga cikin wancan maganar. To ni kuma ban san yadda zan yi in magana irin wannan ban shiga cikin, wato ban ɗaura abin a ma'aunai ba. Saboda haka dalilin wannan ba na so in tattauna tafasir, ba na so in tattauna tafasir. Kuma wannan yanayi ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko me muka yi, ba na jin zai isa mana uzuri wajen sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Ba na zato. Sai dai kawai mu nemi gafaran Allah subhanahu wa ta'ala, mu gyara kurakuranmu, mu gyara kurakuranmu. Daga cikin kurakuranmu shine da muke ta ƙoƙari mutane kaman ba su fahimta ba ne, kaman ba su so su fahimta ne, to Allah ya buɗe zukatansu su fahimta. Allah ya buɗe zukatan ‘'yan uwanmu da ba su fahimce mu ba, su fahimci me muke son yi. Jama'a, shagon ƙofar gidansu ko wani ɗaki ya toshe ta ciki ya buɗe ta waje ya mayar masallaci, shi kenan ya kafa mimbari ya ce ya yi masallacin juma'a, ya zagi wanda ya so, ya firan wanda ya so, ya ci mutuncin wanda ya so, babu wanda zai iya cewa komai. In ya ce kuma in yana da dangi masu ƙarfi su taso su ba shi kariya. Idan da za mu gane mu yi regulating institution ɗin malanta ta yanda a kowane gari an san malamai, an san malamai. In ma kai almajiri bai san malamai ba ko jahili bai san malamai ba, su malamai sun san junansu. Su malamai sun san junansu. Su haɗu a matsayinsu, su ce to mu ne muke da haƙƙin yarda wa wani ya yi magana da harshen malanta.
Ba mu za mu naɗa musu. Duk wanda yake tunanin muna tunanin mu mu je mu naɗa wa mutane shugabanci ne ko mu tsara su ko kaɗan, ba haka bane. Allah ya san ba haka bane. Abin da muke nema, malamai a kowace jiha, a kowane gari, a matakin ƙasa su tsara kansu, institution ɗinsu, ta yanda sai abin da ya fito daga wajensu ne magana da yawun musulunci. Sai abin da ya fito daga wajensu ne, sai wanda suka amincewa ne zai karantar. Mutane da yawa za su kawo legal issue, su ce ai wannan ya saba da doka. Wannan duk magana ce.